Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo. Kashi na 11 na marubuciya Rahama Kabir. Hauwa ta ci gaba da cewa, to na ji wani yanke shawarar zai aura, don ita ma cewa ta yi da ba don Samiya ‘yar uwarta ba ce, da sai ta auri Aminu ta ga ƙarshen wulaƙanci. Kin ga kuwa wallahi yarinyar nan za ta share mana hawaye, kuma mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko, Samiya za ta shiga cikin ƙunci a kan za ta yi kishi da ‘yar uwarta. Na biyu kuma Najuwa ta mu ce, sai abin da muke so shi za ta yi mana. Kin ga a hankali za mu saka ta yi waje da Samiha, ba sauran labarinta a gidan Aminu. Can kuma za su ƙarata da rikicin dangi, mu kuma cikin ruwan sanyi buƙatar mu za ta biya. Wayyo Allah daɗi a yiri-yiri, amma wannan shawara ta yi, Hauwa. Sai dai akwai sauran rina a kaba. Ya za mu yi da uban gayya Aminu? Don kin san abu ne mai wuya ya yarda da aurenta cikin ruwan sanyi. Haba Laure, sai ka ce mu ba 'yan cikin garin Kaduna ba ne? Wajen malam mai allon ƙarfe zan kai sunan shi ya cika masa aiki. Sannan ma ai ba za mu bayyana Najuwa ba ce kai tsaye. Hatta Samiya ba za mu bari ta san ita zai aura ba har sai an yi auren ta ganta. Dan Najuwa za mu gargaɗe ta ko a gidansu kar ta bari a san Aminu mijin Samiya ne za ta aura, don ba lallai iyayenta su ba mu haɗin kai ba. Gaskiya na ji daɗin wannan magana, yanzu mu bari komai ya lafa tukunna kafin mu taso da wannan maganar. Mu dai mu ci gaba da shirinmu. Ki ƙara jan yarinyar a jikinki, kar ki sanar da ita buƙatar mu. In ta amince sauran masu sauƙi ne. Cewar Laure. Hauwa ta ba ta hannu suka tafa tana jin farin ciki kamar aniyarsu ta gama biya. Haka suka ci gaba da ƙulle-ƙullensu sai wajen ƙarfe 11:30 kafin Hauwa ta bar gidan. Samiya tana zaune a falo tana hutawa don ba su daɗe da karyawa ba. Ta kunna TV tana kallo, ga su Abi suna wasa a kafet da yake duk sun yi wanka, kuma Jamila ta gama gyaran falon. Farfajiyar gidan mai gadi ya kira wasu sun zo sun tattara gidan, sun kwashe bola, an biya su sun tafi. Ikram kuma tana kwance a gado tana kallon abubuwa a Facebook. Nan ta ci karo da bidiyon faɗan su na jiya, sai ta karanta bayanin da aka yi a ƙasansa. Tsabar mamaki da fargaba ya sa ta tashi zaune tana rabka salati. Nan ta shiga comment section ta samu sai zagin Samiya ake cike da tashin hankali, jiki na rawa. Ta ɗauko ta sako daga kan gado ta nufi falo. Abin da ciwo a ce naka shi ke ba da kai, ana zaton wuta a maƙera sai a tsince shi a masaka, kuma wani lokacin makashinka yana nan tare da kai. Mu je zuwa dai. Ikram tana isa falon ta miƙa Samiya wayarta ta ce cikin rawar murya, "Anti, kin ga an samu wanda ya ɗauki bidiyon ɗinmu na rikicin jiya sun yaɗa a social media har da tagging fuskar ki da arrow ana cewa ke ce matar da kike yi wa dangin mijinki wulaƙanci don sun zo gidanki walima. Kalla dai ki gani." Hannun Samiya yana rawa ta amsa ta shiga kallo, zuciyarta ta gama tsinkewa sai hawaye ya soma zarya a kuncinta. Har ta gama kallo ta miƙa wa Ikram wayar tana share hawaye tana cewa, "Sharrin su Hauwa ne, don a cikinsa aka samu shaiɗanin da ya ɗauka ya yaɗa domin su zubar min da mutunci a idon duniya. Kuma duk wanda ya zage ni Allah ya isa, ba zan yafe ba. Amma wallahi mutanen nan ba su da kirki, rashin imaninsu har ya kai su yaɗa bidiyo irin wannan don su ci mutuncinki. Sauƙin abun hoton fuskar mu ma bai fito sosai ba saboda daga nesa aka ɗauka. Ko ma waye ya yi mana haka ya ma kansa kuma." Ba ta gama magana ba wayar da ta shiga ƙara, ta ga Zaidu ne. Tana ɗauka shi ma maganar bidiyon ya mata. Nan ta fashe masa da kuka, ya dinga ba ta haƙuri ya ce ta bar wa Allah, duk wanda ya mata haka sai Allah ya saka mata. Haka suka ajiye wayar. A taƙaice haka ta dinga amsa wayar mutane wanda suka gani, duk da ya yi haƙuri suka bata. Don har yaya Kamalu ya kira ta ya ce za su ɗauki mataki. Cikin damuwa ta kira Aminu yana ɗauka ta ba shi labari.
Cikin faɗa yake cewa, na gaji da abin da su Hauwa suke yi ni yanzu. Su rasa abin da za su saka mini da shi sai su ci mutuncinki. Ai ba ke suka tozarta ba, ni suka zo tozarta. Ki haƙuri, zan ɗauki mataki. Yana kaiwa na maganarsa ya kashe wayarsa. Ya duba agogo ya ga ƙarfe 12 saura, sai ya kira wani da yake aiki a wajen jirgin ƙasa ya ce zai tura masa kuɗi ya siya masa tiket na ƙarfe 2 zai je Kaduna. Da yake yanzu sau biyu jirgi ke zuwa Kaduna, daga 8 na safe sai kuma 2n rana. Yana gama wayar sai ya shiga toilet don watsa ruwa, ya fito ya shirya. Samiya kuwa saboda damunta da aka yi da kira, don duk wanda ya ga bidiyon sai ya kira ta, ya sa ta kashe wayarta gaba ɗaya, ta yi kuka har ta gode wa Allah. Ikram sai ba ta haƙuri take yi. Umma ma ta kira a wayar Ikram ta ba ta haƙuri ta ce dama dole rayuwa tana tafiya da ƙalubale, don haka jarabawa ce sai ta daure ta ci. Kuma matakin nasara yana tare da yin haƙuri. Maganganu ta gaya mata masu daɗi da ya saka ta samun nutsuwa. Da aka kira sallar azahar ne suka shiga ɗaki don gabatar da sallah. Najuwa lokacin da ta kira Hauwa tana tare da Nafisa don rubuta mata maganganun ta a takarda wanda za ta faɗa wa Hauwa, kuma ita ma ɗin ta ƙara da nata. Sun haɗa Islamiyya ne wanda dama tun jiya suka shirya za ta kira Hauwa ta shimfiɗa mata ƙaryar maganganun da zai sa ta samu shiga a wajenta. Wani aji suka shiga da ba a amfani da shi wanda ba komai sai ko kujeru babu. A nan ta saka katin da ta siya ta kira Hauwa kuma ta yi sa'a ta ɗauka. Shi ne ta samu damar faɗa mata maganganun da suka ƙara hautsina wa Hauwa ta dinga sakin magana. Lokacin da ta gama wayar ne ta saki shewa cike da tsantsar farin ciki. Nafisa ma tana dariya. Ta miƙa mata hannu suka tafa ta ce, "Ƙawata, saura kiris ki samu Aminu a hannunki domin kayanki ya tsinke a gindin kaba. Dan na ga kin zura ta ta hau ta zauna har da cewa ai babu haramci don kin aure shi. Ga dukkan alamu ta yaba da ke Najuwa, sauran aikin kuma ita za ta ƙarasa miki. Yanzu abu na gaba shine ki riƙa kai mata ziyara akai-akai kina riƙe ɗan tsaraba. Ke ko omo ne ki kai mata, wallahi za ki ƙara shiga zuciyarta sosai ta ji duk duniya babu wacce ta dace da ƙaninta sai ke." Bari kawai Fina, har wani gumi nake ji saboda tsabar farin cikin da nake ciki. Kuma wallahi ban taɓa tunanin maganar da na faɗa zai yi tasiri a zuciyarta ba. Ko da yake ni ma ɗin mai neman kuka ne aka jefe shi da kashi. Ai ni za ni gidan sai kin ƙara bani haske a kan maganganun da zan je mata da shi. Sannan zan siya mata wani abu na kai mata. Amma ƙawata, ya zan yi da Zaidu? Cewar Najuwa tana riƙe haɓa, Nafisa ta kalle ta ta ‘yar dariya. Malama, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ki cika masa iska ya ƙara gaba, don kuwa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. A yanzu akwai tazara tsakaninku, ke ba matar yaro ba ce. Kuma ni kin san tunanina, na fi son ‘yar uwarsa ta fita daga gidan kafin ki shiga. Ta yadda za ki sakata ki wala, ba ruwanki da matsalar kishiya. Don kin san fa za ku buga da ita, tunda aure ne na cin amana za ki yi. To gwara a yi mata mai gaba ɗaya ta ƙara gaba, ke ma ki zuba naki ‘ya'yan ki cike gida hajiyata. Ita ma Hauwa ba ki ji abin da ta ce ba ne? So suke ta bar gidan fa, don haka dole ne zan ƙara iza wutar ƙiyayyarsu a kanta yadda za su haɗo mata bama-bamai ta yi checking out da bani waje. Sai da suka tafa suna dariya, daga haka suka fito daga ajin suka wuce asalin ajin suka shiga. A yanzu tun da ta saka wa kanta masifar soyayyar cin amana, ko haddar ba ta iya haɗawa ta kai. Ta shiririce gaba ɗaya, ta zo sai dai ta ga ana kaiwa amma ban da ita. Amma ita tunanin Aminu da ta ƙwallafa wa ranta ya hana ta ta yi bitar karatu, balle ta yi yunƙurin kai hadda. Nafisa dai tana kai nata tunda ita ba ta da wata damuwa don kuwa tana da wanda za ta aura. Jira ake yi ya fito daga short service da ya shiga makarantar sojoji ta Kaduna a yi bikinsu.
Bayan an tashi daga makaranta ne Najuwa tana cikin Napep za ta gida, sai wayar Ikram ta shigo tana kiranta. Ta ɗauka da sauri don ta san wani labarin za ta samu. Nan Ikram take faɗa mata an samu shaiɗanin da ya ɗauki bidiyon faɗan su na jiya an yaɗa a social media, wanda har hakan ya sa Aminu zai zo Kaduna saboda zai yi magana da 'yan uwansa ya ja wa su Hauwa layi da iyalansa don ya san duk sharrinsu ne suka yi haka. Najuwa jin Aminu zai shigo gari ya sa ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ɓargon zuciyarta, tana sakin murmushi. Murmushin bazata ta ce cikin zaƙuwa, "Ai ko ga ni nan zuwa, yanzun nan muka tashi a makaranta. Ashe sharrin da suka kuma jifanta da shi kenan, amma na ji daɗi da Aminu zai zo ya ci musu, ai gwara ya nuna musu yana son matar shi." Ta ce ke dai bari, abin da ciwo, mutane sai kiranta suke yi suna jajantawa. In dai haka ake dangin miji, to Allah ya wadaransu ya raba mu da sharrinsu, mu ma ba mu yi aure ba. Amin ‘yar uwa, ina tafe insha Allah yanzun nan. Ta ce yauwa, gwara ki zo, dama zan miki magana Yaya Zaidu. Haba Najuwa, ya yake so ki watsa mana ƙasa a ido? Kar ki yi mana haka mana. Muna farin cikin zumunci zai ƙara ƙarfi sai kuma ki haka. Ke ni raba ni da wani maganar Yaya Zaidu, wallahi ni tuni na canja sheƙa ba na yayinsa don wutsiyar raƙumi ya yi nesa da ƙasa. Na samu wanda zai saka ni a farin ciki kamar yadda Anty Samiya take cikin daula dumu-dumu. Har kuma ku zo kuma ku ci arziki. Ta ce ahab, ai dama na faɗa wahalar da kansa yake don na san halinki da shegen kwaɗayi da buri. To wallahi ɓata masa lokacin da kika yi. Allah ya isan shi, shegiya mayyar kuɗi. Cewar Ikram tana kaiwa nan ta kashe wayarta cike da takaici. Cike da takaicin Najuwa tare da ƙudurta zagin da za ta yi mata in ta ƙaraso don sai ta yi mata wankin babban bargo. Ita kuma Najuwa dariya ta saki tana jin daɗin ta samu hanyar da za ta aika saƙonta ga Zaidu cikin sauƙi. Don dama tun da ta rabu da Nafisa take tunanin yadda za ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Sai ga shi Allah ya kawo mata hanya mafi sauƙi da za ta isar da saƙonta. Ba ƙaramin alfahari take da Nafisa ba da take sa ta farin ciki, kuma ita ma tana cikin farin cikin zamantowa aminiyarta. Ashe can da kanta a murfi yake, sai yanzu da Nafisa ta wayar mata da kai ta gane da ta tafka wa kanta babban kuskure, ta cuci kanta a banza. Don ba ta ganin za ta tsinci wani abin arziki a aurenta da Zaidu, don shi ma ci ma zaune ne, bai ƙoshi ba balle ya ƙosar da ita. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce wa Mai Napep ya wuce da ita unguwar Dosa, 'yan majalisu, za ta ƙara masa kuɗinsa. Mai Napep ya ce to, kana suka ci gaba da tafiya. Ita kuma ta kira wayar Hauwa, ba ta ɗauka ba sai ta tura mata da saƙo kamar haka. Yaya Hauwa, an samu wani ya ɗauki bidiyon faɗan ku na jiya ya saka a social media ana ta zagin Samiha. Yanzu haka Aminu yana hanyar zuwa Kaduna don ya ce ku ne kuka yi wa matarsa haka kuma zai ja muku layi a tsakaninku. Don haka sai ki shirya maganar da za ki yi da su. Yanzu Ikram ta kira ni take faɗa mini, shi ya sa na kira domin in sanar da ke. A take bayan ta gama rubutawa ta tura mata, tana sakin wani shu'umin murmushi don ba ta taɓa zaton bidiyon zai yi mata aiki har haka ba. Sai gashi ya jawo mata masoyinta, za ta samu damar yin tozali da shi. Ita kuwa babu abin da za ta saka wa Nafisa da shi face addu'ar gamawa lafiya. Don gaba ɗaya duk wannan shirinta ne. Kai, ilimi akwai daɗi, dole ne ita ma ta yi aure ta koma makarantar boko ta ƙara wayewa don akwai bambanci sosai da wayewar boko da ta Islamiyya. Ga shi dai ilimin addini ne ta fi Nafisa, amma kuma ita ta fi ta wayewa saboda ta yi boko sama da sakandare. Da tunani barkatai suka isa gidan Samiya lokacin ƙarfe 2 saura. Ni kam na ce kin yi asara, domin kuwa duk wanda ya samu ilimin addini shi ne babban wayayye. Ilimin boko duk a nan za a bar shi, na addini kuwa zai amfane ka duniya da lahira. Allah Ubangiji ya ba mu ikon dagewa, ya sa kuma mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Amin summa amin. Allah ya sa mu dace. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalamu.